An ce
نعم، عقوبته أن سلب ملكه وذنبه.
A ai hukumar da aka yi masa shine an raba shi da mulkinsa.
نعم، وذنبه.
Kuma laifin da ya aka raba shi da mulkin,
أن أحب بقلبه.
Ya so a zuciyarsa an yakuna alhaqqu li ukhtanihi, wato ala hasbihim, wa qila uhiza bi zambin.
قيل أخذ
To an ce yana da wata mata, shi Annabi Suleiman. Ana ce mata Dardatu. Ya samu labarin wani basarake da a ƙasar Jazair mai mulki sosai, mai girman mulki. Sai ya je ya kai hari garin basaraken, ya yaƙe su har ya tabbatar da musulunci. Wanda suka mutu suka mutu, wanda suka musulunta suka musulunta. A cikin 'ya'yan basaraken sai ya zaɓi wata kyakkyawan gaske, ba mai kyanta a ƙasa, sai ba kanshi, wanda kuma ya halatta, ja'izi, don su ganiman yaƙi. Kuma ganiman yaƙi ai sai komanda ya ɗauki abin da yake so sannan a yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi wa rasul, ko wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasul. Ko to saboda haka sai komanda ya zaɓi nashi. To saboda haka da ya zaɓi wannan mata ya dawo da ita gida, kyakkyawan gaske ce. Sai rigima ya faru tsakanin ƴan uwanta da waɗansu mutane. To ita wannan matan sai ta ce masa, ɗan uwana na da rigima da wasu mutane, ina so in ya zo, in sun zo, ka ba shi gaskiya, kuma dama shi ne mai gaskiya. A ji da kyau, masu alƙalanci ko masu sha'awar alƙalanci, ina so in ya zo ka ba shi gaskiya. To yanzu abin da ta yi ba tasirin hasili ba, shi ɗan wannan ta shine mai gaskiya, ba wani abu ba ne. To wannan sai ce insha Allah za a yi haka ne. To a nan wai cewa yanzu ai ta yiwu in an zo ba shine mai gaskiya ba, sai mata alƙawarin zai haka da su zo. To wannan alƙawarin ne shi ne laifi ne aka rawa shi da mulki na kwana 40, ya je ya koma ɗan dakon kifi, alaihi salatu wassalam. Saboda haka an ce laifin da yi kenan shine wai mene?
نعم، بذنب، نعم، قارفه بعد.
A wannan wani maganar kenan, wani maganar kenan. Ai maganar farko cewa an yakuna alhaqqu li ukhtani ala hasmihim. Wannan kuma kila ukiza bi zambin faraqahu ba'd sa'i. An ce a cikin matansa akwai wata mata da take wani abu kaman bautan gunki. Kuma har yanzu mu dawo, ita dai wannan matan ne Jardatu din. An ce sai ya zama da kullum ba ta da wani aiki sai kuka. Wanda ke damun ki ne? Ita kawai babanta take tunawa. Sai Annabi Sulaiman ya ce ma wani cikin aljanun shi ya yi wani abu, ya kera wani abu mai kama da fuskar, mai kama da babanta, idan tana ganin shi ta ji sanyi. Shi kenan sai ya yi. Da aka yi mata aka yi a ɗaki, shi kenan sai ta je ta ɗibo cikin suturan baban, sai ta sa mishi, tana kallon shi kamar baban, sai tana mashi bauta da shi, ita da 'ya'yanta. Sai Allah ya ce a gidan annabi Allah da za a yi haka. Shi kenan wasu suka ce da yi cire shi daga kujerar mulki ke kwana 40. To saboda haka sai a ƙarshe annabi Allah ko ka san abin da ke faruwa a cikin gidan kaga annabi kamar bai san gaibu ba, amma wali ya san gaibu. Amma wane wali da annabi? Wannan wani abu ne Allah ke so ya gwada da karamar wali kawai. Sai ce me ke faruwa? Sai ce ai ina zaton abin nan da aka sa aka yi mawanci kamar tana bautansa. Sai ce a'a, a gidan nan? Ce ƙwarai kuwa. Sai ya shige duba, ya kuma samu, ya kuma tabbatar da haka. Sai aka ɗauko aka kakkarya aka fasa. Shi ke da shi da kanshi sai ya ɗauki kanshi ya je daji, ya ɗibi toka sosai na hayaƙi, ya koma daji ya yi wanka da toka ya zuba a ƙasa, ya hau yana ta sujada yana kuka yana tuba zuwa ga Allah. Wasu suka ce haka. Saboda haka in ka san kayi ma Allah abu mara kyau, to ka tuba zuwa ga Allah. Shi Allah bai yadda ka tuba zuwa gare shi ya fi maka kawai ba, sai ya maka wani tukunci. Tare da dai mun ce ko in kai laifi ko ka tuba an yafe maka, sai an bar maka tabo. Ko ai tabo kenan aka ce shi a baban mu Adamu su fito duniya da zubra ce cikin ne duk da ba za ka ga baki a cikin mu nan ba. Ba wani baki, ai gaskiya ne ba za ka samu baki ba. Ai jidali. Shehu Ibrahim ya ce ni asali na balarabe,